على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu jin mu da sauraron mu, muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarin haske da kuma ƙarin bayani dangane da maganganun wannan shashashan na Hotoro, shine Baffa, wanda alhamdulillahi duniya a yanzu ta san wane ne Baffa. Saboda idan da a ce iya malamanmu da shehunnanmu yake zagi ko yake kafurtawa, to da sai a ce mas'ala ce ta saɓani. Amma duk wanda yake sauraron sirrin bahanansa da haukansa da shashancinsa, wato ya san mutum ne wanda idan ka a shawarce abin da gwamnati za ta shine ya kamata a kai shi Dawanau domin a binkita kansa, saboda a tabbatar wai ma yana ma da hankali ko kuma ba shi da hankali. Saboda me? Abin da Baffa yake yi na zagi da kafirta mutane da wasu abubuwa na ba kai ba gaira babu dalili na rashin kan gado, shine abin da malaminsa Ibnu Taymiyyah ya taso yana yi a zamaninsa. Duk malaman zamaninsa suka saba masa. Ibnu Taymiyyah in ya ga hadisin da ya saba da ra'ayinsa, yakan iya karyata manzon Allah. Babu wanda bai san wannan ba. Ibnu Taymiyyah yakan kirkira bid'o'i a cikin masail na addini, na mas'aloli na musulunci, ya kawo kaza ya ce kaza babu kyau, babu kyan da ya ce kuma bai da magabaci kansa, kuma ya kafe, kuma ya kafirta wanda ya saba da shi akan wannan ra'ayin. Wannan dalilin yasa malamai suka yi masa nasiha kan Ibnu Taymiyyah ya daina wannan abin. Ibnu Taymiyyah ƙarshe bai daina ba, ƙarshe bai daina ba. Ƙarshe suka ba da shawara cewa a ɗauke shi a kai shi Kahira. Aka je asibitin mahaukata aka duba kwakwalwar Ibnu Taymiyyah. Sannan daga baya suka dawo kuma suka hana shi fatawa. Me yasa suka hana shi fatawa? Saboda sun gano yana da matsala a ƙwaƙwalwa. To kaga duk irin waɗannan abubuwan cewa Ibnu Taymiyyah an hana shi fatawa saboda an gano yana da problem a ƙwaƙwalwa, yana abubuwa waɗanda suke ba na masu hankali ba. Shi yasa duk malaman zamaninsa gaba ɗaya na kusa da shi gaba ɗaya suka yi masa, suka ce masa ilmuhu muttasi'un jiddan, sai suka ce wa aqaluhu naqisun. Cikin su da akwai Safadi da sauransu, cewa Ibnu Taymiyyah yana da ilimi mai yawa, amma sai dai yana da tawayayyen hankali, inji ɗalibinsa Safadi. Sannan haka Ibnu Baduda a rihilarsa, shine Tuhfatul Nuzzar, abin da ya tabbatar ya ce Ibnu Taymiyyah mai ilimi ne amma yana da taɓin ƙwaƙwalwa. To kaga ba a binkita kwakwalwar Ibnu Taymiyyah ba da farko, shi yasa ya rubu da malamai. To daga baya da suka binkita suka ga yana da matsalar ƙwaƙwalwa ma, sai suka hana shi fatawa, saboda sun san mai hankali ba zai wannan fatawar ba. To haka a zamanin nan ma da akwai fa waɗanda suke kafa kyamara ko a cikin library su ko a cikin masallatan su ko me, muna ana musu kallon mahaukata. To amma ba a yi screening ɗin kwakwalwarsu ba, shi yasa ba a gane mahaukata ne ko kuma ba mahaukata ba ne. Domin yanzu a zamanin nan yanzu da akwai mutumin da zaka gan shi kalau da babbar riga da rawani da waye, amma wallahi kun tukurmin mahaukaci ne, ba shi da hankali fafur. In ka takura masa ma wallahi duka zai. To da haka muna ba da shawara, shi wannan bawan Allah Baffa ya kamata gwamnati ta binciki kwakwalwarsa domin a kai shi asibitin Dawanau saboda ya binkita kwakwalwarsa saboda haukan da yake. Saboda ba wai mu iyakacin mu sufaye yake yi wa wannan iya shegen ba. Kaga cikin su da akwai malamin su Idris Dutsen Tanshi, shine ba ku ji zagin da ya masa na ƙare dangi ba. Ya zagi malaman su na Izala, su Dr. Sanin nan, su Abdul Wahab Abdallah, su waye, babu wanda bai wa zagin tsaman nama ba. A cikin mutum ya ce wa mutum jaki, ya ce wa mutum mahaukaci, ya ce wa mutum wane ne. To da haka dan ya yi wa shehunan mu wannan ɗorawa ya kan abin da yake hatsalinsa ne. Abin da yasa za mu ba shi amsa, saboda wata matsala da ya kawo, ya ambace ta da bid'a, ya ambace ta da abu wanda bai da tushe addini. Mu kuma abu in dai ka sa addini a ciki, inda zagin ya tsaya iya malamanmu, to shikenan sai mu rabu da shi mai shiru. Amma matsalar da ya ce bid'a ne wannan abun kuma bai halatta a shari'a ba, to shine za mu tabbatar masa a shari'ancen malamai me suka faɗa akan wannan matsalar da shi Baffa yake musawa. Da haka mu saurare shi mu ji abin da yake cewa.
Manya-manyan bid'o'i da aka shirya za a yi a mutuwar ra'sul jarima. Bid'a ta farko, ta'khiru dafni.
Sun sanar cewa wai ba za a binne shi ba sai gobe. Sai gobe Juma'a. To wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asri'u bil janaza. Hadisin Abi Huraira cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce in aka yi mutuwa, ya ku al'ummar musulmi, ku gaggauta ku kai gawa makwancinta. In ta ku salihatan, idan mutumin kirki ne, to yana buƙatar maza a kai shi ya haɗu da sakamakonsa tun daga kabari. Allah zai fara wato saka masa kan aikin alkhairinsa da imaninsa. Idan mutumin banza ne ko, manzo Allah ya ce in ta ku gaira zalika fa sharrun tabaunahu an riqabikum. In ba mutumin kirki ba ne, to barin gawar a tsakaninku matsala ce. In ba mutumin kirki ba ne, shi ma ku maza ku rabu da shi. Da haka Dahiru Usman Bauchi maza a rabu da shi, in ji karantarwar sunna ta manzon Allah. Gawarsa maza a je a kaita a binne ta. Bid'a ta biyu da suka shirya za su aikata, dafnuhu masjid.
A kun ji abin da Baffa ya faɗa cewar bid'a ne, wato a ta'khiri, wato jinkiri na binne mutum, saba wa sunnan manzon Allah ne, kuma sannan ma hakan bid'a ne. Kuma a farkon maganarsa ya kira Shehu Dahiru da ra'asul jarima, ma'ana idan aka ce ra'asul jarima, shugaban masu laifi. To ai barka ji mu gaya maka Baffa, na rantsi da Allah, bari ka ji in gaya maka, duk malaman da aka yi tarjamar su a duniyar musulunci, idan da akwai ka fito da su, kama daga wanda Zahabi ya tarjama su cikin Tazkiratul Huffaz, da wanda ya tarjama su a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, da wanda Ibn Hajar ya yi su Taqribut Tahzib, su Al-Kamil fi Asma'ir Rijal na Ibn Adiyin, da sauran dukkanin littattafan tarajum, kai ka taba ganin mutum kamar Sheikh Dahiru Bauchi? Kai da kake ce masa ra'asul jarima, ba wai wani abu ba ne, dama kafin ka wanda ya faɗa ma ya tafi. Kai ɗin ka taɓa ganin mutum kamar Sheikh Dahiru? Shi kaɗai ka gaya mun malamin da ka sani wanda yake da 'ya'ya guda 90 da ɗoriya, a cikinsu guda 90 dukka sun haddace Alƙur'ani, huffaz ne. Tun daga Bakara haƙi zuwa Nasi, ka kawo min kamar Sheikh Dahiru. Na biyu, yana da jikoki ɗaruruwa waɗanda sun haddace Alƙur'ani. Yana da makarantu waɗanda ake haddace Alƙur'ani mafi ƙarancin su guda 700 a ƙasar Najeriya. Kai wani malami daga malaman ƙira'a zuwa malaman hadisi zuwa malaman fiqh zuwa malaman kaza wanda a zamaninsa ya tattara wannan? Kai ka taɓa ganin mutumin da ya haɗa faɗin hadisin manzon Allah guda biyu? Na farko, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Annabi ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani ya karantar da Qur'ani. Duk ƙasar nan waye wanda ya karantar da Qur'ani irin Shehu Dahiru? Sannan na biyu, Annabi sallama ya ce khairun nasi shine man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu. Yace mafi alkhairin mutane wanda rayuwarsa ta yi tsayi kuma aikinsa ya yi kyau. Shehu Dahiru Bauchi kowa ya sani babu abin da ya karantar wa duniya idan ba Alkur'ani ba. To amma shi yasa kake ce masa ra'asul jarima. To mu mun san cewa wato Shehu Dahiru radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa karamar lahira, mutum ne wanda ya ƙarar da rayuwarsa wajen hidima wa addinin musulunci da Alkur'ani. Kuma mu mun san duk mutumin da ya zamto na Alkur'ani, Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Amsar ka cewa ta'khiri na wato binne mamaci, a jinkirta jana'izarsa saboda wasu dalilai, ka ce bid'a ne. To sai mu ga malaminka Bin Baz, me ya fatawarsa kan wannan matsalar? Tunda ka ce bid'a ne, bai halatta a addini ba. To kaga kenan malaminka Bin Baz da Usaiminu dukkaninsu tatattun 'yan bid'a ne, domin sun ba da hakan a ilmance cewa wannan abin zai iya yiwuwa kuma shari'a ta yarda da shi. Jama'a, idan ka koma gashi a system ɗina cikin wani littafi, Majmu'u Fatawa wa Maqalati Sheikh Ibn Baz, wato an tattaro fatawoyin da maganganu na Bin Baz ne, da haka sai aka ratta suka zama littafi. To ka koma juz'i na 13, Shafi na 183 a cikin wannan Majmu'u Fatawa Maqalatu Sheikh Ibn Baz, yake cewa an tambayi Ibn Baz kan idan wani mutum shahararre a gari a musulunci ya rasu, ya halatta a jinkirta janazarsa? Sai Ibn Baz ya ce, iza kana ta'khiru li maslahatin fala ba'sa. Yace idan jinkirin da aka yi ɗin nan, wato na binne mamaci, idan mutum ya mutu aka yi jinkiri na binne shi saboda wata maslaha ce, sai ce fala ba'asa, babu laifi. Kaga shi ma jahili ne, bai san da hadisin da ka ja ba ne, ko kuma a'a, fahimtar da ya masa ta saba da fahimtar ka ne ta yan son zuciya. Shi ya ce idan jinkirin ya zamto li maslahatin, saboda maslaha ne, iji Bin Baz, sai ya ce fala ba'asa, to babu laifi. Haka ya tsaya, sai ya ce kama ukhiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam haythu innahu mata yawmal ithnaini wa ma dufina illa lailatul arba'i. Bin Baz ya ce kamar yadda aka jinkirta janazan manzon Allah, annabi ya rasu, ya yi wafati ranar Litinin, amma ba abin ne annabi ba sai daren Laraba, in ji Bin Baz. Kaga kenan mu sunna sahabbai muka yi. Eh, sunna sahabbai muka yi, tunda dai sahabban nan su ne waɗanda suka haƙa wa annabi ramin kabari, suka ɗauke shi suka sa shi a cikin kabari. Kai baffa da ka zo a ƙarshen zamani, gashi Bin Baz yana kafa hujja idan dan maslaha ne ta wani abu, to za a iya jinkirta wannan binne mamaci. Sai ya ce kamar yadda aka jinkirta janazan manzon Allah, annabi ya yi wa fati ranar Litinin, shi kuma annabi ya yi fati ranar Litinin, ba a binne annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sai ran yaushe? Sai daren Laraba, iji Bin Baz. Ya ce to don haka ya halatta. Kaga kenan ashe mutanen da suka jinkirta janazar Shehu Ɗahiru saboda wata maslaha da su suka san wannan maslaha kuma suna da ita, to kaga kenan sun yi koyi da Abubakar da Umar da Usman da Ali da dukkanin kunzumin sahabban annabi, da a zamanin su cewa annabi sallama ya yi wa fati suna kallon manzon Allah, kuma gashi ya yi wa fati din kuma ba abin ne manzon Allah ba saboda wata maslaha. Sai ya ce, sai Ibn Baz ya ci gaba da cewa fa idza kana hunaka maslahatun, idan ya kasance wato a lokacin da za a binne mutum da akwai wata maslaha a jinkirin, ka qudumi aqaribihi, kamar gabato wato da makusantansa suke nesa, suna so ana so su zo su bankwana, au gairi zalika, ko kuma wani haka. Misali idan ka ɗauki, ko kuma a'a, misali wasiya yayi cewa wane masa sallah, wanan baya gari, dan haka sai ya zo daga nesa yayi, kaga ita ma maslaha ce. Ko kuma shi ne ya faɗa ya ce ko da na mutu kar ku kai ni, dole sai wane ya zo, ko ma baya nan ku jira shi sai ya zo ya mun sallah. Sai ya ce fala ba asa, shi ma ya ce babu laifi, babu laifi idan mutum an yi jinkirin janazarsa, in ji Bin Baz, ya ce to babu laifi a shari'ar musulunci, Ibn Bin Baz. To sai ka ce bid'a ne. To da farko dai muna tambayar ka, shi Bin Baz da ya faɗi wannan magana me matakinsa? Saboda bai kamata ka ce mana yan bid'a kan jinkirin janazar Shehu Ɗahir ba, alhalin ga Bin Baz a cikin Majmu'u Fatawa tasa da maƙalarsa, juz'i na 13, shafi na 183, yana cewa ya halatta. Kai kuma ka tsallake malamin ka, mu ka bid'anta mu, shi kuma ka ce yayi daidai. A ƙarya kake yi, sai dai in ka haɗa mu gaba ɗayan mu yan bid'a ne. Sannan na biyu, kafin ka ƙara bid'anta mu kuma ka fara bid'anta sahabban annabi, saboda gashi maganar da ya faɗa kuma baka isa ka ce ba haka aka yi ba, saboda wannan maganganun sun tabbata cewa ba ranar da annabi ya yi fati aka binne shi ba, sai da aka kwana. Wasu ce ran Laraba, wasu ce ranar Talata, amma dai an kwana. Kaga kenan an jinkirta. Da haka shi yasa Bin Baz shi ma ya faɗi, ya ce inda akwai maslaha. To kai yanzu ka tambayi iyalan Sheikh Dahiru me maslahar su suka jinkirta janazar Shehu Dahiru ne? Kawai saboda kai ɗan iska ne, tsinan ne, la'anannan Allah, mutsiyaci, kawai sai ka zo ka ce a yayi bai daidai ba. Ka tambaye mu meye maslahar? Ka tambayi ƴaƴan Shehu Ɗahiru meye maslahar su? Baka tambayi ƴaƴan Shehu Ɗahiru meye maslahar su ba, ka zo ka yanke musu hukunci saboda kai ga ka ɗan iska, mutumin banza. Ya kamata ku ruwa ku ringa. Dan haka abin da muke yi, Bin Baz ga abin da ya faɗa, aikin da Bin Baz ya ba da fatawa shi muka yi.
Da haka na farko dai ya zama hujjar da ya kafa hujja da ita ta kasancewar ba ranar da Annabi ya wafati ba aka binne shi, to wajibi ne ya zamto Bin Baz ka zo ka gaya mana mauƙifin ka kan fata wannan ta Bin Baz. Sannan jama'a, ba fa iya Bin Baz ne ma fa ya faɗi wannan fatawar ba, abubuwan suna da yawa. Usaimin shi ma ya faɗi wannan magana, Albani shi ma ya faɗi wannan magana. Babu lokaci da zan fito da su, amma wani ya yi digirgire ya ce ƙarya muke, babu magana. Shi kenan kawai abin da muke so mu idan da akwai, to wajibi ne ku matsa su sai sun fito sun gaya mana meye mawkifin su kan wannan fatawar ta Bin Baz. Shi ma dan bid'a ne ko kuma yaya, ko kuma a bai fahimci addini ba, kai ka fahimci addini kai yanzu. Wannan shine. Mu je gaba.
Masjidi. An gina wani waje, an share wani waje, an ce a nan za a binne shi a masallaci. Wannan bid'a ce mai munin gaske. Min akbaril bid'a li'annaha min wasa'il shirki wa ibadati almayyit. Wannan bid'a ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar akanta. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har sai da ya ce la'natullah. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Kiristoci. Sai aka ji ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzo Allah ya ce suna binne malamansu a masallaci, ko suna gina masallaci akan kaburburan malamansu da shehunansu da annabawansu da salihansu. Saboda manzon Allah ya tsawatar da mu al'ummarsa, sai da manzon Allah ya tsinuwa, ya ce la'natullah alal Yahudi wan nasara. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Suna binne malamansu da annabawansu a cikin masallatai. Allah ya tsine musu albarka. Ibn Hajar ya ce inna ma la'na man mada isharatan ila zammi man yaf'alu fi'lahum. Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya ce manzo Allah ya tsine wa Kiristawa saboda
A jama'a, idan kun saurari wannan shashashan, na farko ya murɗa lafazi, abinda Annabi ya faɗa daban, shi kuma abin da yake nuna al'umma daban. Hadisin nan fa, na farko da akwai malaman da suka yi sharhinsa da ma'anarsa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi a wannan hadisi. Amma babban abin da ya ban mamaki, yanda na ji Baffa yana ta karkarewa, yana munana mummunar fahimta akan wannan hadisin, cewar Allah ya tsine musu wai suna binne mamata a cikin masallatansu, don haka sai Allah ya tsine musu albarka. To da farko muna son mu tambaye ka kai Baffa da kake faɗi wannan magana ta ƙarshe, cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsine wa Yahudawa saboda suna binne mamatansu a cikin me masallatansu. Wai Annabi ne faɗi wannan hadisin. Kuma me wai hadisin shine la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Wai wannan hadisin shine Annabi wai ya ce wai Allah ya tsine wa Yahudi da Nasara da suke binne mamatansu a cikin masallatai. Ku saurara a ƙarshe abin da ya faɗa kina. Ku ƙara saurara ku ji abin da ya ce.
Da manzo Allah ya nuna cewa masallaci akan kaburburan malamansu da shehunansu da annabawansu da salihansu. Saboda manzon Allah ya tsawatar da mu al'ummarsa, sai da manzon Allah ya tsinuwa, ya ce la'natullah alal Yahudi wan nasara. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya tsine wa Kiristoci. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Suna binne malamansu da annabawansu a cikin masallatai. Allah ya tsine musu albarka.
To kun ji ya ƙara fito da magana. Ya faɗi fassarar ta gaskiya, amma daga ƙarshe sai ya zo ya murɗa lafazin saboda ya nuna wannan abin da aka yi na Bauchi cewa an ɗauki Shehu Ɗahiru an je an binne shi, shine yake nuna wannan hadisin yana yin aiki akan wancan aikin da aka yi. To da farko kafin mu so ka kawo mana dalilin inda ya sa ka ce an binne Shehu Ɗahir ma a cikin masallaci. A gidan uwarka aka ce a masallaci aka binne Shehu Ɗahiru? Ka je ka ga inda aka binne Shehu Ɗahiru? Ka san hoto ne ba aka yi hoto aka ɗora a social media aka ce ga gurin kabarin da za a binne Shehu Ɗahiru. Wallahi Baffa bai san ina bane.
Kawai gani ya ga gurin da fuloli da wane ne da wane ne, da haka kawai sai ya ce masallaci. Wa ya gaya maka inda aka binne Shehu Ɗahiru a cikin masallaci ne? Wa ya gaya maka? Waye ya zo ya kawo maka wannan labarin cewa an binne Shehu Ɗahiru a cikin masallaci? Wa ya gaya maka? Sannan na biyu, wai tsaya da kake cewa binne, na ɗaya kenan, wannan magana da nake so a fahimta kenan na farko, cewar Shehu Ɗahiru an binne shi a cikin masallaci, muna tambayar wa ya gaya maka a cikin masallaci aka binne Shehu Ɗahiru? Idan kuma binne shin aka yi misali, shi kaɗai ne kabarin da aka taɓa sanya shi a cikin masallaci? Shi kaɗai ne? Ka kaddara ma an binne Shehu Ɗahiru a cikin wannan masallacin, ka kaddara an binne Shehu Ɗahiru akan wannan masallacin. To sai dai in ka daina sallah a masallacin Madina, saboda a cikin masallacin Madina da akwai kabarin Sayyidina Abubakar, da akwai kabarin Sayyidina Umar, da akwai na manzon Allah, wanda kuma su sahabban su ne suka binne Annabi a nan, suka binne Abubakar a nan, suka binne Umar a nan, kuma suka shato abin ya zo har masallaci. A kai yanzu kai ne ka fi su fahimtar addini, su ba su fahimta ba, sai kai ne ka fahimta ka ce a zo a yi masallaci, cewa inda akwai kabari a masallaci wannan shine yake shine shirka, ko kuma abubuwa ne waɗanda suke kaiwa zuwa ga shirka. Duk da dai daga cikin malaman naka ma da akwai waɗanda suka buɗe baki suka faɗi mummunan magana akan kasancewar Annabi kwance a masallacin Madina. Albani a Taziru Sajid ya faɗi mummunan magana wacce ita ce ta fara sa shi takun saƙa tsakanin shi da malaman lokacinsa akan matsalar kasancewar barin Annabi ana. Dan shi shawara yake a cire Annabi, bai kamata ba. A tone kabarinsa a cire shi, haka ya faɗa a cikin Taziru Sajid. Dan haka wato wayannan mutanen idan kuna neman la'anannu, maƙaryata, maha'inta kuka same su, wallahi kun gama. To ka kaddara ma a masallaci aka binne Sheikh Dahiru. Shin wai me masallaci? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la'anallahu al-yahuda wan nasara, la'anallahu al-yahuda wan nasara, sai ya ce ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida, cewa Allah ya la'anci Yahudawa, ya la'anci Nasara da suka riki kaburburan annabawansu suka zama masallaci. Ku fahimci abin da ake nufi. Ba wai Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasarawa sun riki wato sun ɗauki gawawwakin waliyansu da annabawansu suna binnewa a masallaci, ba wai haka hadisin ya ce ba. Murkuɗa shi ya canza wa Annabi magana. Shi yasa ko malamin su Zahabi a cikin risala da ya aika wa Ibn Taymiyyah ya kawo ta ka'ida, ya ce Ibn Taymiyyah haka yake, ko dai ya tadhifin hadisi, ko ya ihdari, ko kuma me ya ce au bi ta'wil au bil inkari, ko kuma ya inkarin hadisin, ko ya canza wa Annabi magana. Da haka shi ma wannan yaron ya fahimci hadisin, shi yasa ya canza wa Annabi magana. Saboda me? Saboda ya fito ya batar da al'umman manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi cewa yayi Allah ya la'anci Yahudawa da Nasarawa saboda sun riki kaburburan annabawansu sun zama me? Sun zama wato gurin bautarsu. To yanzu dan Allah da Annabi, kai wa ya gaya maka dan an binne Sheikh Dahiru a wannan gurin shine yake nuna cewa za a binne Shehu Dahiru ne dan a bauta Shehu Dahiru, in ma a masallacin aka binne shi? Sannan a ina ka taba zuwa wani kabari na wani wali da yake cikin masallaci, ka shiga masallacin ga inda liman yake shiga yake sallah, ga sahun mamu kuma a ce gefe ko kuma a gaba ko a baya ga kabarin wani wali, a ina ka taba ganin an yi haka? Sai dai idan a cikin masallacin a samu wani guri a keɓance, sai a zagaye, sai a binne mamaci. Idan kuwa wannan ne, to bari ka ji in gaya maka, duk malaman mazahib duka babu wanda ya taɓa cewa wannan abin haramun ne. Ko Ahmad dan Hanbali da ya ce haramun ne, sai da ya kawo wani istisna'i, ya ce amma banda idan masallaci ya kasance da akwai bambanci, kamar misali ba a cikin masallacin ba ne gurin da mamu suke sahu, idan ya kasance da akwai katanga ɗaya ko katanga biyu da inda aka binne mamacin a cikin harabin masallacin, ya ce to wannan ba laifi ba ne. Laifin a fahimtarsa shine ya zamto a kun da ake sallar to a nan kabari yake. Wannan shine mai mazhabar Ahmad dan Hanbali. Amma bari ka ji in gaya maka mazhabar Imam, a gurin mazhabar Imam Shafi'i zaka ga makaruhi ne.
Sallah a cikin wannan gurin, cewa sallah a gurin da akwai kabari a cikinsa shi ma makaruhi ne. Shi ne mazhabar Hannafiya, shi ne mazhabar Shafi'iyya. An fahimta? Amma mazhabar Malikiya ta ce ya halatta ko da da akwai kabarin ma a ciki ma ai sallah. Malikiya ta tafi ba wani karaha, babu wani haramun. Imam Ahmad da ya fi tsanani akan matsalar, da ya ce haramun ne a yi sallah inda kabari yake, sai Imam Ahmad dan Hanbali ya ce amma idan ya kasance gun da aka binne mamacin ba a cikin wannan masallacin yake ba, ana fuskantar sa, idan ya kasance da akwai bambancin na garu ɗaya ko garu biyu, ma'ana gini, to wannan ya halatta za a iya. Abinda Imam Ahmad dan Hanbali ya faɗa kenan, kuma babu wanda ya kai shi zafi akan wannan ra'ayi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, ya tsine wa Nasarar da suka riki kaburburan annabawan su masajid. Wato abin da manzo Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallam, abin da malamai suka ce as-sujudu laha ala wajhi ta'zimiha wa ibadatiha kama yasjudu al-mushrikuna lil asnami wal awthani. Yace abin da ake nufi da wannan sujada, wanda kamar shi Bin Baz shi ma ya fassara, Usaimin ya fassara wannan hadisin, ya ce shine sujjada wa wannan kabarin, saboda wai kana girmama shi kuma kana da kuma bauta wannan kabarin kamar yadda mushrikai masu bauta wa gumaka suke yi. To don haka wannan kaburburan da aka sa na annabawan nan da aka jera su, sai kafirai Yahudawa da Nasara sai su je su ringa durƙusawa. Su a nufinsu ba wai Allah suke bautawa ba, a'a, waɗannan na cikin kabarin ko waliyai ko annabawan Allah su ne suke bauta musu. Sai ya zamto wannan, sai ya zamto wani guri ne wanda suke ɗaukan shi a matakin gurin ibada. To wannan gurin da ya zamto gurin ibada, to sai annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahuda da Nasara da suka riki kaburburan annabawan su ya zamto masallatansu, ma'ana gurin da suke zuwa suke bauta, ma'ana suke bauta wa waɗannan na cikin kabarin. Ba wai a'a ga kabarin annabawan kuma wai su koma gefe suna bautawa Allah su annabi yake tsinewa ba, a'a, idan sun yi sujjadar sun bauta na cikin kaburburan suke bautawa, to su Allah ya tsine wa albarka, su ya la'anta. Wannan ita ce fahimtar Usaimin, ita ce fahimtar Bin Baz, ita ce fahimtar Albani a fatawarsa. To kai yanzu da ka zo ka buɗe baki ka faɗi wannan maganar cewar ai ga abin da ake nufi, sai mu tambaye ka menene dalilin ka akan me ka tafi. Sannan abin da nake so rufe shi, duk mutumin da yake zuwa, hadisai da yawa sun tabbatar masallacin Madina ma makabarta ce. Masallacin Madina makabarta ce. Daga baya aka watakila ya ce, ah to ai hadisin ya nuna cewa da aka zo an tattone, eh sababbin aka tone, amma tsofaffin kuma aka yi ginin masallacin Madina akan makabarta kuma ake sallah. Me yasa ya halatta? Saboda ai sallar da ake ba na cikin kabarin ake bautawa ba, Allah ake bautawa. Da haka wannan ba bid'a ba ne, kawai dai jahilcin ka ne da hauka yasa kake ganin a jahilci ne. Da haka zan takaita a wannan maganganun guda biyu, in ya so zuwa gobe sai mu ƙara zama domin mu ƙara warware a shauran shubhar da ya faɗa. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala ya siya jikan Sheikh Dahir, kuma Allah ya ƙara tabbatar da mu akan bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya ba ta da'awa ba, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ka taba ganin sa? Duk wannan kayan da ake sawa Shehu Ibrahim, kaga alkyabba baka, kwamfuta ce take sawa. Shehu Ibrahim bai taba sa bakin kaya ba, fari yake sawa a iya rayuwarsa. Takalmin Shehu Ibrahim, ko yanzu ka je Kaula da akwai takalmin Shehu Ibrahim, kaga wani akasin fari, ba fari ba ne? Ka taba ganin rawanin Shehu Ibrahim ba fari ba? Ba sunna annabi ba ce? Su dan iyayensu bai sa ba sa yin ta. Ka taba ganin Shehu Ibrahim ba gemu? Shi gemunsa na sunna ne, ba na 'ya'yan tumakai ba ne, ba na ɗan taure ba ne. A aske nan, a aske nan, abin wani kamar burushin wanke takalmi, ba irinsa ba ne, ba irinsa ba ne. Shehu Ibrahim nasa irin na Annabi Muhammad ne. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi, wallahi irinsa a ce Shehu Ibrahim irin na Annabi ne. Kuma an ka isa ka zo ka ce ƙarya muke, mu rufe ka da ruwayoyi wanda billahi lazi mun binne ka har duniya ta tashi baka isa kai magana ba. Ai jakin Bauchi ya fara maganar cewa sunnar rawani
Sunnar rawani ya fara magana, sunnar rawani zai ɓiɓɓike ta. Shi yasa za ku ga malaman su na wahabiyanci ba sa sa rawani. Kun san saboda me? Saboda jagoran su Ibn Abdul Wahhab Najdi bai yadda da ya sa rawani ba. Shi yasa sai dai su lulluɓa. Ku je Saudiya, sai dai ku gansu da jan mayafi kamar tsofaffin mayu. Ko ba za ku gansu da tsofaffin mayafai jajaye ba kamar tsofaffin mayu, ba sa rawani. Saboda su kullum ƙoƙarin su su me? Su fice sunnan manzon Allah. Yanzu mai wannan aqidan ne wai ya zo ya ce ma wai kai dan bid'a ne, wai shine Ahlus sunna. Yanzu da Allah, sunnar yaban manzon Allah ba sunna bace? Suna yi a gaban manzon Allah, ba nan ake kawowa ba. Kai Hassanu, bari ka ji. Hassanu dan Sabitu da ya zo ya waƙe manzon Allah, annabi kyautan me ya bashi, Sharif? Annabi cewa ni kyautan me zan baka? Hadisin yana Muslim. Yace ayyiduhu bi ruhil qudus aina ma kana. Yace Allah, abin da nake so kai wa Hassanu saboda ya waƙe ni, kawai ka bashi mala'ika Jibril ya zama masa escort. Duk inda zai zama, mala'ika Jibril ne yake gadin sa. Malam, da akwai kyautar da ta kai a baka mala'ika Jibrilu? Ka abu da ya zo ya waƙe manzon Allah, da ya zo ya waƙe ma'aiki, annabi mai masa ne? Bargonsa ya ɗauka ya lulluɓa masa. Wannan hadisan jama'a ba suna nuna annabi yana so a waƙe shi ba ne? Duk waɗannan hadisan ba annabi sallallahu alaihi yana so a waƙe shi ba ne? Kai, da akwai sahabin da ya zo ya waƙe manzon Allah, idan yayi wa annabi baiti ɗaya, sai annabi ya girgiza kai ya ce ƙara mun. Idan ya ƙara wa manzon Allah baiti na biyu, annabi ya ƙara girgiza kai ya ce ƙara mun. Ya ce hatta an shattuhu mi ata baitin. Ya ce da annabi yana girgiza kai yana ƙara mun, ya ce tun ina baiti na ɗaya ina na biyu, sai da na yi wa annabi baiti 100, kowanne sai annabi ya ce ƙara mun wani baiti. Yanzu dan Allah da annabi, jama'an tambaye ku, wannan sunnar ta waƙe annabi su waye suke yi? Eh, wani Allah in tambaye ku, da sunnar ɗage wando da sunnar waƙe annabi, wacce ce ta lada? Ina tambaya, ba ku bani amsawa. Da sunnar ɗage wando da sunnar waƙe manzo Allah, wacce ce ta lada? Bari ku jin gaya muku gaskiya. Kun san mu faɗa muke, duk 'yan social media sun san na akan haka. Ni gaskiya an tabo sai na faɗa. Bari ku jin gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi, duk wanda ya ɗage kafar wandonsa, ba gari akai ruwa akai gari ya taɓe ba, ba wani aiki wai zai yi ba, kawai ya ɗage wai annabi ne ya ce a ɗage, billahi lasi wuta zai tafi. Ina gaya muku wannan ƙarya ce. Babu wani hadisi ɗaya da annabi ya ce ku ɗage wandon, babu, iskanci ne kawai. To wai misali ba sai a Larabawa, aƙidan Larabawa ma babu wandon. Shi wandon babu shi. Shi wandon babu shi. Annabi bai taɓa sa shi ba. Wai ta yaya ma sa wando ya zama addini in ba iya shege na mutanen nan ba? Shi fa sayyidina Abubakar da ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, ya Rasulullahi, annabi ya ce man jarra saubuhu kuyala'a lam yanzurhu Allah yawmal qiyama. Annabi ya ce duk wanda ya ja wandansa a ƙasa dan takama da girman kai, to Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama, ba zai masa rahama ba. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni kaya na ina tafiya suna ja. Manzo Allah ya ce Abubakar, kai na san ba za ka yi dan takama ba. Kaga kenan dan ya ja babu laifi. Kuma kai ma akan haka hukunci yake, in dai ba za ka ja shi dan takama ba, wala baka da laifi. Amma kawai saboda iya shege, saboda sun ga ana ƙyale su, kawai sai su fi so su dinga. Yanzu dan Allah da annabi jama'a, da Allah an tambaye ku jama'a, wai manzon Allah sallallahu alaihi ba ya ce mu ringa kwalliya ba? Eh, shin duk kwalliyar da za ka yi yanzu da Allah da annabi, sai dai Amur kai kwalliya, ka fesa babbar rigar nan taka, ka ga duk yadda kai kyan nan, ka dage kamar wando, na ran zai da Allah ni da ba ni da sabon kaya, wallahi kasa kaza, Allah kasa kaza. Idan ka ɗage kafar wandon ka dai, ka bar wannan gemun nan da ka san na 'ya'yan tumaki, wallahi mu je gurin zance, Allah sai na kasa shi. To ai babu baha'i, babu kwarjini, babu abin kirki. Da haka ni abin da muke ba wa mutane shawara.
Wannan aƙidin da aka shigo da su, an shigo da su ne domin a yaƙi addinin manzon Allah. Yanzu in ba ɗan tsiya ba, waye wanda za a ce an mutu, babban malami a ƙasa ya mutu, ya ringa murna? Eh, wanda kai tun da kake a duniya baka taba ganin mutum ma irin wannan mutumin ba. Wai waye Allah rantsuwar Wahabiyawa ne?